Kuma duk ɗan siyasan da bai sa manufar ilimin 'ya'yanmu a gabansa ba, to baya wakiltar mu, ba wani abu da zai mana. Duk ɗan siyasan da bai sa ma karantar da 'ya'yanmu muhimmanci, ya taso da su daga kan titi ya kawo su makarantu, in bai sa wannan a cikin ajandarsa ba, to baya mana komai. Duk abin da ya mana, wallahi ko yana ɗaukan kuɗi yana raba mana, ba abin da yake mana. Sai ya sa mana 'ya'yanmu a makaranta. Sannan matuƙar dattawanmu ba su farka sun yi tsaya tsayin daka wajen a hana 'ya'yanmu yawo da roba a hannunsu suna barace-barace ba, to har yanzu ba su mana komai ba tukun. Lallai ne sai an yi ƙoƙari an samar da manufofi. Aiki ne mai wahalan gaske, abu ne wanda yadda ƙasar nan take tafiya, wallahi idan muka tashi tsaye muka daina bacci, nan da shekara 100 a tsaye muna aiki babu bacci dukkanmu, su kuma waɗancan su koma su kwanta suna bacci, shekara 100n nan wallahi sai an yi sa'a za mu iya kawo musu, sai an yi sa'a za mu iya cin musu. Ka je ka duba komai da yake hannunsu ka gani, ya za a yi muka shi?
Sai mun samu cikakken ƙarni guda kenan muna aiki.
Sai mun samu ƙarni guda muna aiki, sannan tukun in Allah ya taimake mu za mu iya karɓowa. Amma yanzu yanda muke tafiya ɗin nan, wallahi la'azim ba mu da gobe. Taro aka yi da masu satan shanu, wakilinsu yana magana yake cewa ƙarafunan da suke hannunmu wallahi babu su ga jami'an tsaro, kuma in ana ganin wasa ne a zo a zuba, wallahi muka fara da su sai gyaɗarsu ta ƙare, tamu ba ta ƙare ba. Sannan ya ce kar kuma ka ɗauka wai ƙarafunan nan daga jeji suke zuwa, daga wajen ku cikin garin naku ake kawo mana su. Sannan ya faɗi wasu manya-manyan jami'an tsaro guda uku, ya ce da wane da wane da wane duk ɓarayi ne, wane so nawa muna zuwa sata da shi. Sannan ya ce ba za mu daina ba sai an daina mana rashin adalci, sai an daina musu rashin adalci a faɗarsa. Ya ce manya da suke satan biliyan guda nawa aka harbe, ya za zuwa dinga harbe mana mutane wai ana cewa ɓarayin shanu a ɓadda gawa. To ba za ba ku gasa a gaban sojoji ba ke wannan maganar ba. In ka gansu ga su burjik, mutanenmu ne waɗanda ya kamata a ce su ne suke da ilimin da za su karɓa mana gobenmu. An ba su makamai suna satan mutane, suna satan su shanu. Ka ce muna da gobe? Ina goben take? Cewa daga cikin gari ake ba da shanu, ake ba da bindigogin nan, in ka haɗa da maganar da gwamna ya yi, yaya za ka fito mana da ita? So da haka dole ne wallahi a tashi tsaye akan maganar ilimi a ƙasar nan. Lokaci ya yi, zan tsaya a nan.